Farko dai sunana Mustapha Jibrin, a jihar Kaduna nake, a Igabi Local Government Rigasa. Sannan na buga tumatumai kamar Mighty Jet, na buga Abia Warriors, na buga Gombe, na buga Benfica Macau haka.
To, za mu so kai mana bayani dangane da yadda aka yi ka tsinci kanka a ƙasar waje. Shin wane ne ma ya maka jagora na ganin cewa ka samu wannan ci gaba?
Eh, gaskiya da farko dai ina da mai gida Adamu Babawo, a Jos yake. Sannan kuma na zauna ƙarƙashin shi kusan shekara 4 zuwa fiye da haka. So ya ba da gudunmawa sosai a kaina. Ya kai ni Mighty Jet, daga Mighty Jet ya kai ni Abia Warriors, daga Abia Warriors ya ƙoƙari na je national team, daga national team ya ƙara kai ni Gombe, daga Gombe shine ya kai ni ƙasar waje wacce na buga wannan shekara, Benfica Macau.
Na'am. To, akwai ƙalubale da ka fuskanta tun lokacin da shi wannan manaja na kai ke ƙoƙarin ganin cewa ka haura kasan ana abu za ga cewa wannan sai yaro na ne, wasu irin ƙalubale ne?
Eh, gaskiya sakamakon kasan a rayuwa inda za ka zauna da mutum ɗaya, ba ka irin haɗa manajojin nan ka ce wancan manajan ka ne, wancan manajan ka ne, so za ka zauna lafiya. So shi Adam Babawo, ko lokacin da na zauna a ƙarƙashin shi, yana ba da abinci sau biyu a camp ɗin shi. Sannan kuma camp ne mai kyau, yana kula da yara. Asali ma kana ƙoƙari zai dinga kyautata ma, takalman ƙwallo masu tsada, kana ji ya dai irin ma abubuwan da zai sa ka dinga yin ƙwallo da kyau. Sannan kuma yana kawo irin turawa a shekara wataƙila sau uku ko fiye da haka. Zai kawo team da sauran tumatumai a zo a buga, kowa ya nuna gwajinta shi.
To, kai lokacin da shi wannan manaja ya fara ganin ka, me ya ja ra'ayin shi a kanka?
Gaskiya farkon da ya fara gani na, akwai wani Kabiru ɗan alkali, shine ya haɗa ni da shi. Da na ya tura ni gurin shi, farkon da ya fara ganin ƙwallo na da muka yi magana da shi, ya ce me yasa ba a turo ni da wuri ba lokacin an shiga camp ɗin under 17. Ya ce tabbas da an turo ni da wuri da zai tura ni camp ɗin under 17 na Nigeria, sakamakon yadda ya ga ina taka wasa.
Na'am. To Mustapha, har ila yau ka tsinci kanka a ƙasar China. Kamar da kaɗan daga cikin bayanin ƙalubale da kuka fuskanta tun a tashin farko da kuka isa can.
Gaskiya dai ƙalubalen farko tun kafin mu tafi ma muka gan shi, kafin mu samu biza, saboda muna ta kai kawo, embassy ba sa ba mu biza, dai su ce mana har yanzu ba su ga saƙo daga can ƙasar da za mu je ba. Gaskiya mun fuskanci ƙalubale sosai da sosai, saboda a lokacin shi kanshi Adamu Babawan sai da ya ce mu dage da addu'a, mu yi addu'a, insha Allah komai zai wuce. To daga ƙarshe kuma Allah ya kawo ƙarshen hakan, muka tafi wannan ƙasa, kuma ya ba da gudunmawa 100% barin mani. Gaskiya ya yi ƙoƙari a kaina sosai, don ya taimake ni, ya taimake rayuwata. Yanzu halin da nake ciki ina duk wanda ya gani, da yawan mutane suna son su gani, da yawan mutane suna ɗauka ta. Yanzu na kai inda ni ba na ɗaukan kaina na kai. Allah ne sanadi, amma shi ne sila, saboda duk ƙoƙarin da zai yi ga na samu nasara, gaskiya ya mun mutumin kirki ne. Sannan kuma shi baya goyon bayan zalunci. In dai kana tare da shi, kana yin ball ne, kana so ka ci gaba a harkar ball, in har dai ka je gurin shi Adamu Babawo lecturer, kai in dai za ka yi haƙuri ka toshe kunnuwanka, to insha Allah kana ƙoƙari Allah zai taimake ka, amma zai taimake ka.
To Mustapha, ya ka tsinci kanka a China, akwai batu da ya shafi ibadoji. Ya kuka tsinci kanku a wannan ɓangare?
Eh, to farkon zuwan mu dai ƙasar ba mu samu masallaci da wuri ba, sai da muka tambayi wani player, muka ce muna so mu je masallaci, ya ce mana masallacin akwai nisa. To a hankali dai muka samu masallacin. To da muka samu masallacin, gaskiya mun yi farin ciki yadda muke zuwa duk Juma'a mai sallar Juma'a.
To Mustapha, ka mana bayani yadda aka yi ƙungiyar ka ta iya lashe wannan gasa da kuka lashe a ƙasar.
Gaskiya shekara 4 kenan ƙungiyar nan tana ƙoƙarin ya za ta ci wannan kofi, amma tun da Allah ya kawo ni da aboki na Hassan, mun ba da gwaninta sosai, mun ba da jiki, mun sa jiki, mun buga ƙwallo yadda ya kamata, har Allah ya kawo nasara muka ci wannan kofi.
Ƙwallaye nawa aƙalla ka zura a gasa?
Ƙwallo 15 ce.
Na'am. To a yanzu kun dawo hutu, wane lokaci ake sa ran a ci gaba da wannan gasa naku?
Eh, ba za mu daɗe ba insha Allah, sakamakon kasan kowane ƙasa da yanayin kalandar su. To su kalandar su ba su amfani da kalandar Turai.
Mustapha, mu ɗan dawo gida kaɗan. Ka mana bayani dangane da ƙananan ƙungiyoyi da ka buga cikin gasa.
Na buga ƙananan kulob wanda lokacin ina yaro ne. Ba san cin kana yaro baka san ciwon kanka ba. Na buga irin kulob ɗin unguwa wasu, wani kuma kulob ne mai irin academy, su One One Touch, su Basaji, su Yalgera, duk na buga su kafin kai matakin tim ɗin Ikana. To daga tim ɗin Ikana ne shine na tafi akadamin Adamu Babawo. To tun da na je akadamin Adamu Babawo, gaskiya ba na ƙara motsawa ko ina. Daga akadamin Babawo shine ya tura ni guraren da na gaya ma a baya, su Mighty Jets, su Abia, su national team. Duk ya yi ƙoƙarin haka a kaina, da irin takalma da yake bani, da irin dai rayuwa dai mai kyau dai gaskiya.
Mustapha, a yanzu wani kira kake da shi ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa masu tasowa?
Eh to, shawarar da zan ba su, dai za su yi ƙwallon nan ne su taimake kansu. In a gida za su yi, to dole sun haɗa da sana'a da za su ɗan dinga rage zafi. Amma in za su je wata gari ne, to dole fa dai su tsaya wuri ɗaya. Kaga kama akadamin Adam Babawo ana ba da abinci, kawai ƙwallon ake so ka buga. In har dai za ka tsaya ka buga ƙwallon, to insha Allahu za ka samu nasara.
Na'am, to Mustapha, wani addu'a da kuma godiya za ka yi wa coaches na grassroots wanda su sun ke tsaya tsayin daka, su ma suna ƙoƙari a wannan ɓangaren na ganin sun sai da 'yan wasa akan hanya?
Ni to gaskiya godiya ta farko zuwa ta biyu da uku da zan yi, kafin kai da zuwa tim ɗin Ikana na haɗu da su One One Siyar Gera, Usman Cila, sun taimaki rayuwata. Saboda yadda kai akwai lokacin da mamata ma ta ba mu wa Usman Cila irin ta ce gashi nan a hannuna, ka fahimce ni? Ita kawai ta yarda da shi. To kuma ya ba da gudunmawa sosai, kuma yanzu muna tare da shi, na ɗauke shi tamkar ɗan uwa. Sannan Usman Ikana ma ya yi ƙoƙari sosai a kaina. Ɗan Ikana ya sha siya min takalman ƙwallo, fans ɗin shi ma haka sun sa siya min takalman ƙwallo don daina buga ƙwallon. Gaskiya ina godiya haka akan haka sosai.
To Mustapha, me za ka ce musamman a ƙarshe ga irin nasara da Allah ya sa ka samu? Menene kake tunanin inda a ce yanzu mahaifanka suna nan da rai, me irin farin ciki za su kasance a ciki?
Gaskiya inda mahaifana na da rai za su ji farin ciki sosai, za su ji a ransu sun haifa ɗa, don duk kyautatawar da zan yi zan yi a kansu, saboda sanadiyar su ne na zo duniya. To duk abin da zan yi insha Allahu, akwai abubuwan da yanzu ma ina yi wataƙila inda suna raye ba zan yi shi ba. Dole za su ce min ai kaza ne kaza ne, ka fahimta haka.
To me fatan ka na alkhairi na ƙarshe ga al'umma musamman a wannan harkar?
Fatana na ƙarshe shine ina kira a gare su, duk wanda zai yi ball to fa in dai ta ci gaba yake so fa sai ya yi haƙuri kuma ya riƙe gaskiya da amana. Sannan kuma mutum kar ya dinga cin haƙƙin wani, kuma mutum ya dinga taɓa kayan wani. Yau in manaja ne kake tare da shi, to ka tsaya tare da shi tsakani da Allah. Kai kuma ka roƙi Allah ya baka ikon duk sanda ka shiga filin ball ka buga wasa mai kyau.